Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Mai a koma teburin tattauna ko kuma ya za a yi?
Eh, alhamdulillah rabbil alamin. Ka san shi abu duk duniya inda ake yaƙi, in ƙarshen shi ya zo sai an zauna bisa teburi an tattamna. Amma tattaunawa guda ce a tsakaninmu da CEDEAO, su bare mu na katsalandan kawar duk abin da ba hurumin su ba, tunda ita CEDEAO gamayyar ƙasashe ne guda 15 na yammacin Afirka. Sun ka zo sun kace sun yarda da juna za su yin kasuwanci don su haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu. To sai muka ga su sun saki wannan hanya, sun kamo hanyar da ba tasu ba. Ai sai da yawon ma da kanta ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Domin shi Bazoum ɗin ga Niger ta yi malayi, kuma Niger ce ta kama shi. Da Niger da sai da yawo duk mu duka zura ido ne za mu yi matsayin mu na ƙyan ƙasa, sai mu dibi magabatan mu, tunda Niger ai muna da magabata. Kuma shekaran jiya ina ji ma hirar da an yayi da ƙyan ƙasa shi da kai yayi ta, ka yi kowa sanin irin kalaman da ya haɗi. Kenan mu duka mu zo mu tsaya mu matsayin mu na ƙyan horar hula, mu samu shugaban ƙasa ido. Yadda an ka kame ɓarawon tantabara, an ka kai shi daga komisariya ta gaba alkali, to shi ma Bazoum Muhammad, tunda ana zargin shi da laihin da ya yi, Niger ta cancanta ta hukunta shi, ba sai dai yawo ba. Kuma da kun ka gani waɗanga takardu duka sun kawo su, wallahi ba wani abu ba ne. Sai dai yawo dama kowa ya sani wani na shugabanta Tinubu, shi da kanshi wallahi bizo ina faɗa muku ta kanshi shi kai.
Kamar yaya?
Arewacin nan na Najeriya wallahi sun buɗa mai huta. Sun nuna mai shi jagorancin shi na yawo, amma alaƙa da mutunci wanda akwai tsakanin Niger da Najeriya wallahi bai iya hana ta. Kamin su yi wanga taro, an yi babban taro na duk wani ɗan arewa mai haɗi a jiya a garin Kano, gidan Malam Aminu Kano. Wannan wurin in kaji irin abubuwan da sun ka tattauna na ko kaso kai wata adawa da Najeriya ba za ka iya yi ba, domin mi ƴan ƙasa sun gano cewa wagga bankabara da shugaban suke yi, shi da kanshi ba ta kwakwalwar shi ba ce, wasu Yahudawa ne sun ka turo shi. Don mu a wurin sai mun kai sa'a wakilinmu na MSP Inci ya samu ya shiga, ban san ko mai kamera yana gani da kyawu ba. Waɗanga jadawali ne wanda mutanenmu na MSP Inci sun ka tattauna da shugabanni da tsohon shugabanni na arewa, sun ka tattauna da su na a gani yaya za a yi. Mu ba mu damu da sai da yawo ta hidda mana takunkumi ba, ba shi muka damu da shi ba, domin me mun san da babu wani wanda ke ci da mu wallahi in ba Allah ba. Niger ta kai wurin da za ta iya ci da kanta wajen manoman da take yi. Babban matsalar mu da ake ganin kawo ana cikin dan matsi shine UEMOA da ya zan ba mu samun wasu kuɗi suna hitowa sun tauye To shi kuma wannan kami UEMOA ta yi mana shi, wallahi sai in ce mutanen mu maƙen Niger kawai economist ɗinmu su ne addallahi ba su wayan mutane kai da kyawu ba.
mana.
Ka dibo yanzu duk arzikin ɗan Niger, in ka sa kuɗin ka banki zaka na ƙasar waje kai sayayya, kuɗin ka sai sun bi ta Faransa. Muna gaba da Faransa, amma dole abinka sai ya bi ta Faransa, tunda su ne ke ba mu sansarwa waɗanga kuɗin, kawo kuɗin da muke kashewa su a wajen su kawo kunnan mangoro ne. Sai sun ba mu. In mun kasa kuɗin ka nan, in ka je can Faransa, abin ga ƙasar da kake son kai sayya, daga Faransa ne za a aika wa'annan kuɗin kai ka ɗauka, sun ci riba gare ka. Kuma alhali waɗanda mutane manyan manyan maƙiyan mu ne. To su economist ɗin mu, ai kaji shugaban ƙasa ya ce zancen wannan kuɗin sai an yi shawara da masana. To su wa'annan masanan dole wallahi sai ya bi da 'yan kishin ƙasa, don in za ka gaba da mutum ka tabbata da in ka shiga gida ne ka isko karhi da moɗa, wallahi ka sha ruwa ne, don tana yiwuwa akwai wata guba daga cikinsu. Kaga manyan nan na arewa da nake zance, bari in ida, tun da ka in mutum ya yi ƙoƙari ka dan yi mai godiya. Kawai ire-iren su Abubakar Abdulsalami da tsohon shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida, wannan wallahi sun nuna muna su Suna da iyaye da kakanni a Nijar, sun kama muna daidai gwargwado cikin tahiya. Don mu abin da ya hana mana tahiya, akwai wasu mata waɗanda sun karge tahiya, sai an ka ce tun da duk sun tahi ne da sunan ƙasa. Shi babban gwamnan jiha na birnin Yamai sai ba mu hankuri, zancen ƙasa ake, in wasu sun karge ku tahiya, ku bar su su tahi, tun da ku Allah ya sa kuna da wakili can da sunan MSP inci shi ta can tare da su. Shi kuma mutum ne ɗan Nijar amma mazamni can. Kaga irin koko da an ka yi abin, sai mu ce alhamdulillah, tunda ko ba mu samu mutanen kudu ba, tunda mu makwabtanmu na arewa jiha kusan bakwai akwai rejejeniya ta kasuwancin mu bai taɓu ba duka duka.
arewa, To madalla, madalla Malam Hashimu. Bari mu isa ga Ibrahim Mamudu. Kamar yadda Hashimu ya bayyana yanzu, duk wannan rikita-rikita da sai yawo ta kai, yau ta ce fari, gobe ta ce baki, jibi ta ce ja, kowa ya sani daga Turai ake turo ta. Majalisar Ceton Ƙasa ita ma da ta gane da Tarayyar Turai ke turowa, ita ma ta ɗauki ta sanda, sai ta soke wata doka wadda ta yi mu Tarayyar Turai ciwo sosai, ita ce doka hana bakin habare hucewa zuwa ƙasar Tarayyar Turai. Ku da Agades kun sha shekara da shekaru kuna nema a soke wannan doka, ba a soke ba sai yanzu.
Eh, wagga tambaya Gizo mun ji daɗin ta sosai. Na farko, bisa wagga magana wanda an ka yi, muna ma za mu ɗauko godiyanmu ga préfet na garin Arlit da na Tchirozérine da na Bilma, uwa uba da gouverneur na région d'Agadez gaba ɗaya. Wagga doka mun tabbata akwai, zan gaya maka wani abu, a cikin Nijar gaba ɗaya da an kai juyin mulki da Niamey ta ɗoka, gari na biyu wanda ya ɗoka Arlit ce. Arlit don me ta ɗoka? Da mun ce Niamey ita ke gindin magani. Iskadiri da kaga al'umma sun zo sun zamna haka, kwamiti na ceton ƙasa na garin Arlit ya tahi za ya rungumi dukiyar Nijar, kamar uranium kenan, mu rungume shi mu zamna.
Ka a sace.
Eh, mu rungume shi mu zamna. Muka ce tun da Niamey ta ce soji sai ya gusa, to mu kuma muna nan za mu rungumi dukiyar nan.
A tsare ta.
A tsare. Sai mun kama shugaban ƙasa ladabi, shi mun ka ce bari mu sa musu ido tun da lamari ne na kasuwanci, bari mu bari ya ɗauki doka da hannun shi. Amma har a gobe mun sa mushi ido, muna nan ta. Yanzu mu kuma bisa harka loi 036 wagga ta 2015 da aka aza, abinda an ka ba su sun kai votan wagga loi 136 miliyar.
Miliyar
de dolar, miliyar 136 Na dala Amurka aka ba su dan su votan aka ba tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu en 2015.
na dala Amurka. aka ba A tsohuwar gwamnatin jamhuriya ta bakwai.
Ta bakwai. Aka ba su kai votan 136 miliyar an ka ba su dan su sa hannu a cikin wannan jiha ta Agadas a karya wannan doka. Amma ba su ga alhurma da irin ci gaban da wannan iyakoki suke aiki da kasuwanci wanda suke tsakanin Libya da Alger. Alal misali, da sun kai votan wannan loi 036, mi ta an hana ma jiha Agadez banda talauci da fakara da tare-taren hanyoyi bisa hanya? Al'umma Agadez ba ta da aiki iyaka shigowa baki da shiga ƙasashen ga wanda suka shahi Libi da Alger, kuma ba don komi don su kawo ma Nijar ci gaba. Da sun kai votan loi 036 kin nan, jihar Agadez gaba ɗaya Ta tsugunne, kuma mutane suka fara tunanin ina za su nemi kuɗi.
tsugunne.
Wanda bai da tsoron Allah ya koma wanga ya tara hanya, wanga ya tara hanya.
Ana fashi da makami.
Ana fashi da makami, Alhaji Bizo. To lokacin da alherin da ke shigowa, akwai lokacin da na ce maka daga Sabaha ake lodin motoci, akwai da muka shigo wajen mota 800 daga Libya, mota 800 kake ɗauko randevun ta daga Madama, convoi wadda take tasowa daga Durku, Alhaji Bizo, ake rendezvous. Akwai wani sit cikin Din Katsa wanda ake ce ma Ashugur, wajen rijiyoyi ne.
Allah shi kan Baba Tanja, akwai rijiya wadda yi en 2003 sabilin bakin haure ya zo tsakar Sahara nan ya gina wannan rijiya. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suka sha ruwanta, ba don komai ba saboda menene? Ganin albarkacin wannan hanya.
Albarkar da ake samu.
Albarkar da wannan hanya.
Su kuma suka zo suka katse shi.
An ka zo aka katse tan kuma ba mu ga amfanin ta ba. An ka sa
To yanzu da shi gwamnatin majalisar ceton ƙasa suka soke doka aka buɗe muku hanya, ya kuka ji kuma wace godiya za ku yi ko kuma wace hanya za ku bi saboda a samu a harhaɗo da jihar?
Wallahi ci gaba ya zo, Alhaji Bisu. Yanzu duk wani wanda ka sani na cikin jihar Agadas bisa wannan abin da shugaban ƙasa ya yi, wallahi Allah ya saka mishi da alheri.
Amin ya rabbi.
Babu abin da jihar Agadas take shira irin wannan. Manomi in ka ce baya noma ba ka mai matsala ba, makiyayi in ka ce baya kiwo ba ka mai matsala ba. To jihar Agadas har in ka ce ba ta shiga Alger, ba ta shiga Libi, ka mata matsala. Kenan wanga ba ƙaramin godiya ba al'ummar jihar Agadas gaba ɗaya take ga gwamnati. Kuma inci na neman ƙasa, wallahi a yanzu jihar Agadas ta ɗauki matakai wanda duk yanda al'umma suke ta mahani ta huce nan. Saboda duk wani makami an ajiye shi, duk aiki ya tashi abu guda. Mu ba mu san da ma ECOWAS tarihi iyakoki ba jihar Agadas. Babu shi. Wallahi duk wanda ya ce maka yau jihar Agadas tana da yunwa, magana ne yake bizo. Banda shinkafa da ta kai jikka 16, duk wani abun da ka sani na more rayuwa, Alhaji Bizo, A sauƙaƙe, yanda firin shi babu wanda ya ƙara.
a sauƙaƙe ake.
Inda al'ummar jihar Agadas kawai suke samun matsala, da Nijar gaba ɗaya muna iya ci da ta bisa abinci, saboda yankoki na Alger ido bi gare ta. A yau abin da ta muna, Allah ya saka da alheri, tarihi ido guda abinci, duk wanda in dai abinci da kake hutawa tarihi maka ido. A yanda kasan tana da tsanani bisa lamarin abinci, ido tarihi ta bar ma 'yan jiha Agadas
su shiga
su shiga su huto da abinci. Me amma babban matsalar mu da bin mu iya mu ci da Nijar, tunda a yanzu haka duk fulawar da ka sani kana cin burodi cikin Nijar, daga can take hutawa. Duk burodin da ke ci daga can yake hutawa. Amma matsalar mu guda, Alhaji Bizo, wadda muna fata minister de finance ya kama muna mu ci gaba mu gyara wa ƙasa, ba mu da babban matsala kamar, Alhaji, iyaka ta brigade wadda ta zo a bisa anfas da gidan duwan na garin Arlit. Abun nan shi kaɗai ya hana muna ci gaba. Da yaron da zai tahi ya so buhu 10 ko buhu 20 na abinci ya shigo cikin ƙasa don ya ci da al'umma, a amshi mishi wannan abun ko kuma a aza mishi. Ka san wata tara, ka san mu tarar da ake mana can jiha Agadas ta sha bamban kowace, ta sha bamban da kowace tara. Saboda ka so abun miliyon, an maka taron miliyon 2.5.
Sai ka tsugunne kenan.
Sai ka tsugunne.
To Malam Raliu Urliya Mamman, Urliya Mamman, wannan zance na ita wannan dokar da aka soke ya yi ma ƙasar tarayyar Turai ciwo sosai, bisa ga irin yadda su ba su son a ce 'yan Afirka sun bi ta Agadez sun wuce. Ku kuma kun ji daɗin wannan maganar?
Eh to, salamu alaikum. A wannan doka mu tun kafin a yi juyin mulki muke bayan ta, ba ta yi ba. Tun da aka yi ta mun san ba ta yi ba. Sam sam sam. Dabar doka ce wanda aka yi criminalize kinta, aka mai ta kaman Babban laihi, kamar wanda kashe mutum.
babban laihi ne.
Ƙaramin kaso shekara 30 ne, ƙaramin ne wannan ku. Kenan wannan dokar da suka yi ta an aka laihi, kamar yadda ya faɗi wannan abokina, kuɗi Union European suka zuba sosai don a kare musu baƙi. Aka yi rajejeniya, wannan kuɗi da za a baku, wannan mutane da za a masu kai 'yan baƙin hauren nan, ga kuɗin da ya kamata su ba su su saiwa wasu nishi sana'a. Suka danne wannan kuɗi, ba su ba su ba. Kuma bayan sun danne kuɗin wannan, an aka kama ka da ka ɗauko ɗan wasu nishi bakon haure za ka shi can, idan an kama ta ƙaramin kaso shekara 30 ne, crime ne. Yaushe ne yanzu mu sai mu kare su kal baki su zo mana, mu kuma kama yan uwanmu da ɗiyan muna rihe su. Mu shine muka yi lissafi no. Donc les conséquences kanmu ne take, ɗiyan mu ne 'Yan uwanmu ne duk suna kaso. Zancen da maka sai a kwanan nan aka sake.
To an sake su.
Aka sake su. Ka duba gani fa. Amma su mun kare su kasu je musu.
Su can Turai suna kwana lahiya lau.
Lahiya lau.
Lahiya lau.
Mu muna sa Ga matsala.
Nan cikin Agadas kuma ga matsala.
Kuma a lokacin da ake wannan abu, kamar a yi wannan luwakin, garuruwan wannan lahiya lau suke. Kullum cike ke da baki, alheri iya shigowa. Duk inda ka je tasha otal ce, motoci ga sunan kai da kawo suke kawo, har ko ake sosai. Tunda aka yi wani abun babu shi.
Amma yanzu komi zai dawo.
Yanzu komi ya tafi.
Ya dawo.
Alhamdulillah.
Ba zai dawo, ya dawo.
Ya dawo, iya nan iya dawo. Wanda ba su da moto, waɗansu duk sun sai da motocin su masu bar su, yanzu ne mutane suke gudu gudu suna.
Na'am.
Eh.
To madalla.
Amma kuma da aka yi haka nan ma an ja kunnen mutane, abin shi a yi shi a tsari. Eh.
Na'am.
Ba dan an ce an saki ba kuma za a shiga wani abu da ba
wanda bai dace ba doka. To madalla, kasancewar lokacin mu ya gurguje yana abin nan. Malam Muhammad Al-Mukhtar Al-Nasir, Al-Mukhtar Muhammad Al-Nasir, me za ka karawa ko kuma shawara ta ƙarshe da za ka iya badawa bisa ga waɗannan zantuttuka da muka tattauna akai?
Eh, to zantukan da akwai, ka san dama wannan doka da an kai tun lokacin wancan Issoufou Mahamadou, ka san daman doka ta wanda an kai ta ba cikin son ƙasa ba, kuma doka ta an ka doka kamar an mai da 'yan ƙasa makiya. Tunda shugaba yau ya kamata, ka san Hausa sun ga ce soji marmari daga nesa ko? To ka ga CNSP sai mun ga soja marmari daga kusa, tunda su kaga 'yan CNSP har da kusa marmarin su akai, tunda kaga da har mota cani an zo an taba.
Shekaran jiya wanke ta ma wasu suka
kaga wani riga ma haida ya wanke motar nan, ka gane ko? Kenan mu sai mu ce soja marmari daga kusa, tunda su har da kusa ana sha'awar ganin su. Kaga sun zaka sun kawo muna Canji, soyi, babban sauyi sun kawo.
sauyi.
Kuma wannan doka, a ɗauki doka don mutum za a ƙetare iyaka a ce a kama kaso shekara 30. Ai 'yan ƙasa ga Afirka daga hita da nan ga su te su ta Europe, ƙasashen Turawan nan, ai arzikin su na suka bi. Tun ai duk arzikin suka taya can suna bida, ai da nan Afirka na aka kwasa To ai inda ba su son da gaske suka yi, ba su son 'yan Afirka su ta can, su bar musu arzikin su mana.
shi aka tare. Shikenan.
Me in ka ɗauka wanda an kai aka ɓata arzikin ƙasa, shi sa kaji bizo in ka ɗauka demokradiyya ka kaji ko wallahi babu abin ta kama ƙasa ga sai bala'i.
Sai bala'i.
Tun da kaga waɗanda abubuwa duka bala'i ne wanda ya sabka cikin Nijar. Yanzu in ka ɗauka shekarun 12 da muka cikin Nijar, gaskiya ya akwai wani tarihi da za a ci mu demokradiyya kaji kawai sai mu ce bala'i na wanda ya sabko bisa Nijar. Kuma yau zakko CNSP Allah ya kawar da shi. Tun in ka ɗauka abu ne wanda in ka ɗauka kamar bai kama hankali kwa, bai kama hankali. Yanzu zancen da akwai yanzu Kaga a gurguje zancen da akwai kaga yanzu in Allah ya kai mun rai, CNSP kaga dai tunda sun kawo sun kori turawan ga an ce su ko yanzu turawan, ina amsa bisa ga tambayar da kai ma, yanzu turawan in Allah ya goda mu rai le 22 za su barin ƙasar ga.
A gurguje.
Kenan yanzu abin da muka so an ƙasa ko na ina ko na ko ina a tsa a yi uwa guda uba guda mai da alƙiblar mu guda. Yanzu sai mu tsaya mu ga kuma CNSP irin hanyoyin da za su ci mu ɗauka, tunda mun ga duk matakan da sun ga ɗauka fisibila na gyaran ƙasa na son ƙasa ne.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To madalla. Muhammad Abdullah.
Alhaji Bizo.
Na'am. Shawara ko bayanin ƙarshe za ka yi?
Kahin in ba da shawara a gurguje, ina amfani da wanga dama a cikin talabijin ta ƙasa da kuma wanga tsarin na muhawara zancen ƙasa a tura godiya ta musamman ga 'yan uwanmu na arewa, 'yan Najeriya, wanda suka nuna mana soyayya ƙiri-ƙiri a lokacin da ƙasashe suke tsammanin cewa 'yan uwanmu za su bar mu, suka hito suka ba mu goyon baya 100%. Wato tun daga kansulolinsu, sanatocinsu, sarakai har zuwa ga gwamnoni. Wannan abin babban abu ne. Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da haɗa kanunmu da mu da su.
Amin ya rabbi.
Wato magana ta biyu, Alhaji, shawar zan bada. Wanga abin da ƙungiyar ECOWAS take yi abu ne wanda in baka manta ba wancan muhawarar da muka yi na magana akan shi. Na farko tun da ga sun hiddo takarda ta gayyata ga wancan mambobin gwamnati hambarari suka gayyace su, na ce to ba abin ƙwarai.
hambarari,
Kuma haka aka je aka yi, suka yi zaman shan shahi. Da ƙarshe tsoron da suke shi shine tsakanin shugaban ƙasar mu Tchiani da shugaban ƙasar Burkina Faso da shugaban ƙasar Mali. Wannan magana tana nan ta cewa sai hamu hiddo kuɗin nan. Maganar take musu tsoro ita ce ta cewa Nijar za ta hita ECOWAS idan suka ci gaba da matsa mana lamba.
Wanga wani makircin su ne, Alhaji Bizo, suke so su yi nami. To a bar magana hiddo kuɗi, a bar magana komi, Nijar ta tsaya cikin ECOWAS. Ina kira da babban murya CNSP, shugaban ƙasa Tchiani, da na Burkina Faso da na Mali, su gaggawa. Magana ce ake ta tarihi, magana ce ake ta libérer Afirka gaba ɗaya, kuma wanga abin zai hawa ruwa da ƙasar mu ta Nijar. A yi sauri magana kuɗin na a hiddo ta.
Na'am.
Ita kaɗai ce, c'est la seule liberté, c'est la seule libération, c'est la seule façon wanda za mu kuɓutar da kanmu da al'ummarmu. Amma matakar ba a yi ta ba, to za a koma wurin jiya noman goji.
Babban yanci ne ai.
ECOWAS ƙalubale ne a wurinmu.
Kwarai.
ECOWAS sun muna abin da ba a taɓa yin irin shi a duniya ba, Alhaji. Ba a taɓa yi ba, amma mun gode ma Allah, 'yan Nijar muka yi tsayi tsayin daka game da abin da suke kira cewa takunkumi. Hallo babu wanda ya mutu, babu wanda kishirwa ta kashe, babu wanda rashin lafiya ta kashe. A tsaye muke kuma insha Allahu ta'ala za mu samu nasara akan wannan tahiya.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin ya rabbal alamin.
Malam Hashimu, bayanin ka na ƙarshe mana sumuri.
Ito, alhamdulillah rabbil alamina, kuma ina miƙa godiya da shugaban mu mai daraja mai albarka, shugaban mulkin soja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, na bisa matasanmu ƙyan Niger, musamman ma ƙyan jiha Agadas, waɗanda a da aikin da suke na jigilan mutane da motoci an ka hana su, a yau sun samu an buɗa musu, tunda muna cikin zancen ƙasa. To, ta wannan ne nake son in kira duk 'yan Nijar, mai iya noman rani, mai iya wani kiwo, don Allah da annabi, musamman ma a cikin mutanen mu ƙyan hula, in mutum ya iya wani aiki, ya dogara da wannan aiki. Kakka ce dole dole sai mulkin soja ya baka matsayin da ya yi ƙarhinka. Wannan shine nake son mutane kowa ya tashi ya nemi nashi, kamar yadda Hajiya Aisha Kare take haɗi, ta hiddo wata ƙungiya ta Nemi Naka. Ƙungiyar nan tana koya ma mata wani awara, ayyuka, wani noma, wani abin ga ɗan dankali na bakin gida, wani ɗan abin ga mankani da sauransu.
ayyuka iri-iri,
Shi ne ta samu wannan abin Nemi Naka. To ta nan ne muke son mu sato wannan kalmar ta in haɗe ta nan. Dan Allah da annabi, ƙyan Nijar, kowa ya tashi ya nemi nashi. Kan mu bari wasu su zo suna ɗaukar dukiyarmu, mu dawo muna wani babban banza dohi. Kuma ina roƙon Allah ya tsare mana ƙasanmu, ya ɗaukaka ƙasanmu ta Nijar.
Amin, amin.
Duk wani ɗan Nijar ko kuma ɗan ƙetare wanda ke baƙin ciki da wagga tahiya tamu ta ci gaban 'yan ƙasa, ina roƙon Allah, Allah ya muna maganin shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Sako ne daga ƙungiya ta farko wadda ta kawo ma CNSP soutien ta farko kenan. Wato bisa ga wagga tahiya ta neman 'yancin mu, akwai zaman da za a hitowa 18 ga wanga wata, wanda Afirka ce gaba ɗaya za ta zo ta kawo ma Nijar goyon baya na cire kanmu da neman 'yancin kanmu. Wato wannan ƙungiya ita ce da ake kira COSNA. COSNA, c'est le premier comité, comité na farko kenan wanda da aka yi juyin mulki suka hito suka nuna cewa dole dole a maya ma CNSP baya. To suna shirya zama wanda Afirka suka gayyata gaba ɗayanta 18 a wannan wata, kuma duka Afirka za ta taru a Yamai saboda a ba Nijar goyon baya na mu samu mu kuɓutar da kanmu, mu samu 'yancin kanmu.
Na'am.
Wannan sako ne, kowa ya hito.
To Malam Ibrahim Mamudu, maganar ka ta ƙarshe ko shawara sai mu
Magana ta ta ƙarshe wadda zani, jama'a wanda ke cikin wanga gida, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Amin ya rabbi.
Kuma al'ummarmu na Najeriya da suka ba mu goyon baya, Allah ya saka musu da alheri. Shi 'yan awantaka sun nuna, kuma muna godiya. Duk da dai wani ɓangaren shugabanni suna wana, amma mu mun tabbata 'yan uwanmu ne. Sai abu na CEDEAO wanda za ni ɗan ƙara bayani kaɗan bisa takarda wadda ta huto wadda suka turo. Don mi suke aza mana mu abu nawa muka tura musu wanda ba su ba mu ba? A ƙa'ida aikinta, mu mutanen da ke can tun da sun yarda da mu, wanda ke zamana su maido muna su. Muna buƙatar mutane waɗanda suke zagin mu a cikin ƙasarsu har gobe har jibi, su ba mu su. Iyakoki wanda suka rihe, su buɗe su.
Kamar mutanen da suka yi gudun hijira suka
Mutane wanda suka yi gudun hijira. Ai mu kullum proposition ne an muna, an muku kaza, mu mun sake ku ko. Mutanen mu wanda ke zagin mu da wanda suka ta zaman shan shayi wanda muka gani, ai duk suna nan kwance.
Turo su su dawo gida.
Su turo mana tunda sun yarda da mu. Na biyu, su buɗe mana iyakoki.
Na'am.
In ya so mu kuma su dawo Abin da suke so mu ma za mu Bakin sako na wannan.
fara tattauna. To madalla. Madalla, malamin.
To ni akwai sako da wurin zan bada. Sako ne musamman nake so gaskiya shugabannin mu su ji shi akan society wannan namu na Cominak. Da an yi abubuwa da yawa, an yi ɓanna, an yi abubuwa da yawa, an gurɓata muhalli. Gwamnati na da ya rihe ido akan wannan abun ku. Wannan sabon gwamnatin da nan muna roƙon shi ya je ya bincike a wannan guri, ya san menene aka yi. Wannan sako ne na
mutanen Arlit.
Yawa, shine zan nake so a samu.
To madalla, Allah ya sa saƙon naka ya isa kunnen da ya kamata. Masu kallon mu da sauraron mu, da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya mu muka gabatar da wannan shiri, da kuma bakin da muka gayyato ɗaya bayan ɗaya, kun ji irin bayanan da suka yi da kuma shawarwari da suka bada. Muna fatan za su yi tasiri a zukatan 'yan Nijar, a yi amfani da su saboda ceton ƙasar nan tamu, kamar yadda muke bugun gama a kowane lokaci a cikin waɗannan watanni. Da fatan wannan alheri ne muke dasa aya game da wannan muhawara ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yadda. Assalamu alaikum. Madalla. Barka. Sannu, sannu.